Ga Sahar Alizad, tana alfahari ne da aikin da ta kwashe shekaru 5 tana yi. Tana aikin ɗinki ne na tufafi a wani shagon ɗinki. Ga mata a ƙasar Afghanistan, samun sana'ar yi abin alfahari ne.
ما زیاد احساس خوشی می‌کنیم.
Ina cike da farin ciki da godiya da aka bar ni nake wannan aiki. A nan na koyi ɗinki, hakan ya bani daman dogaro da kaina har ma na iya taimaka ma iyalina.
مثلا کمک کنیم دیگه در شوهر خود، اولادای خود.
Laila Kazimi ita ce ta buɗe wannan shago shekaru 3 da suka gabata. Mata kimanin 38 ke aiki a ƙarƙashinta, babu namiji ko guda.
Ina son a sani mata za su iya duk wani aiki kamar yadda maza ke yi, shi yasa na buɗe wannan shagon. A sani mata za su iya fidda ma kansu kitse a wuta har su inganta rayuwar al'umma.
Ta samu nasara a tsawon shekaru ukun da ta yi tana aiki, amma sai dai damuwarta a yanzu shine janyewar sojojin Amurka daga Afghanistan, ta halin da ƙasar za ta samu kanta idan mayaƙan Taliban suka samu ƙarfin iko.
Shakka babu duk wani mai sana'a na fargabar wannan ƙalubalen na tsaro. Mata zalla ke aiki a nan, ba mu manta lokacin mulkin Taliban ba. Mata ba su da 'yanci balle ma su yi sana'a irin wannan.
Wannan sana'ar ta taimaka wa mata da dama samun ayyukan yi, kamar Zarina, wadda abin da mijinta yake samu a wata baya isarsa kulawa da iyali, amma a wannan aiki ta samu da dama nukiya na samun kulawa da rayuwarta.
Ina farin cikin damar da na samu na taimaka ma mijina, yanzu ina cike da fargabar dawowar Taliban don zan iya rasa aikin yi.
Batun rashin tsaro na kan gaba daga cikin abin da ke damun duk matan da suke aiki a wannan shago. Sahara Alizada ta fuskanci cin moriya da gajiyar tsaro na tsawon shekaru 20. To amma sai dai yanzu tana fargaba da ita da iyalinta kan rashin kwanciyar hankali idan har 'yan Taliban suka kama iko.
Gaskiya ina cike da fargaba a duk lokacin da na fita ni kaɗai cikin hali na ƙila wakala. Ina fatan kada mu sake koma cikin wannan yanayin, ina son mu zauna lami lafiya.
از خدا می‌خوایم که آرامی بیا، صلح بیه دیگه.
Sana'a da zaman lafiya da tsaro bukatu ne da ɗan adam ke buƙata, amma ga mata a Afghanistan duk wannan alfarma ce babba.